Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan yammaci na Juma'a, yau muna 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 6 ga watan 3 miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Nur, wanda ba mu gushe ba a cikin aya ta 20. Insha Allah za mu kammala tafsirin aya ta 20, sannan mu shiga aya ta 21 bi iznillah. Kamar mu shiga karatu, muna maraba da baƙinmu da suka zo daga Kano, Barista Hafiz Sufyan tare da Hassan da Husaini Katsina, wanda muke tare da su a yanzu. Muna musu maraba da zuwa, muna kuma fatan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya wannan tattaki da suka yi mai nisa cikin mizanin ayyukansu. Allah Subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, ya ba su ladan zumunci, kuma yadda suka zo lafiya, Ubangiji ya mai da su gida lafiya. Muna godiya.
21 ne ko?
21 ko? Za mu 21 zuwa 22 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم.
ولا يأتلي.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم، والله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce: ya ayyuhal ladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha, wallahu sami'un alim. Allah ce: ya ku waɗanda suka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyin shaitan. Wa man yattabi khutuwati shaytani, wanda duk ya bi hanyoyin shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i, to lalle shi shaitan yana umarni ne da mummunan aiki, wal munkari, da abin kyama. Walaula fadlullahi alaikum, wa man yattabi khutuwati shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba domin falalar Allah da rahamarsa a kare ku ba, ma zaka minkum min ahadin abada, da babu ɗaya daga cikinku da zai tsarkaka har abada. Walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah ne yake tsarkake wanda ya ga dama. Allahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani. Jiya mun fara tafsirin wannan aya da muka yi tafsirin gabarta ta farko, da Allah subhanahu wata'ala yake jan hankalin muminai akan cewa kada su kuskura su riƙa bin hanyoyin shaidan. Da jiya muka yi bayanin wasu daga cikin hanyoyin shaidan. Hanyoyin shaidan suna da yawa. Dukkan wani abin da zai kasance saban Allah ne, to hanyar shaidan ne. Dukkan wani abin da zai kasance in biyayya ne ga umarnin Allah, to hanyar shaidan ne. Saboda haka duk wani saban Allah yana samo asali daga shaidan. Da jiya mun yi bayanin wannan, kuma Allah ya faɗa mana haɗarin shaidan game da rayuwarmu.
Rayuwar ɗan adam ba ta da wani babban haɗari da ya kai shaiɗan. Duk wani abin da ka gani yana faruwa na rashin kyautawa, na rashin mutunci, na rashin tsoron Allah, to tushensa daga shaiɗan ne. Shi yake ingiza mutane domin su auka cikin wannan, ya samu abokan zama a cikin wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu. Allah sai ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, kuma ba dan falalar Allah gare ku ba, ba dan rahamarsa gare ku ba, ma zaka minkum min ahadin abada, babu ɗaya daga cikin ku da zai tsarkaka har abada. Babu wani da zai tsarkaka daga saban Allah, da zai tsarkaka daga bin hanyar shedan, babu wanda zai samu shiriya sai da rahamar Allah da falalarsa. Rahamar Allah da falalarsa ita ce ta sa wasu daga cikin bayansa suka zama shiryayyu, waɗanda kuma suka yi masa laifi, da rahamar Allah ne da falalarsa za su tuba su koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala su yi masa biyayya. Wannan shine tsarkin da za su samu, tsarki na zuciya. To Ubangiji subhanahu wata'ala shi yake bawa bawa wannan tsarkin na zuciya. Duk wani abin da ka gani na alkhairi tare da kai, to ka yarda cewa daga Allah yake. Babikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'imar da take tattare da kai, kai bawa ka yarda cewa daga Allah ne. Ba dabarar ka ba, ba iyawarka ba, ba ƙwarewarka ba, ba sanayyarka ba, ba wani abu naka ba. Allah ne ya ga dama ya yi maka wannan. Ya ga dama zai iya kwacewa, in ya ga dama zai iya ba wani, in ya ga dama kuma zai iya baka ya ƙara maka. Don haka duk falalarsa ce. Saboda haka kullu khairin yasduru min al-abdi, kullu khairin min al-abdi fa masdaruhu min Allah. Duk wani alkhairi da ka sani. Shi yasa a gurare daban-daban Allah subhanahu wataala yake danganta aikin tsarkake zuciya zuwa ga kansa. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha. Allah ce baka ga waɗanda suke tsarkake su ba, suke tsarkake kawunan su, suna cewa su ne ‘ya'yan Allah kuma su Allah yake so, su ne Yahudawa, cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u yuzakki man yasha. A'a, Allah shi yake tsarkake wanda ya ga dama. Allah ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kada ku riƙa tsarkake kawunan ku. Allah shi ne yafi kowa sanin wanda yafi takawa, wanda yafi masa biyayya. Don haka aikin Allah ne subhanahu fi qulubikum. Allah subhanahu wata'ala shi ne wanda ya sa muku san imani, ya kuma ƙawata muku shi a cikin zukatanku. Idan Allah ya ga dama sai cire wannan daga zuciyar zukatanku, amma shi ya muku wannan. Saka duk wani abin da ka gani tare da kai na biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, ka yadda cewa Ubangiji shi ya maka wannan. Balillahu yuzakki man yasha. Allah shi ne yake tsarkake wanda ya ga dama. Wannan ta sa ya umarce mu a cikin sallolinmu na farilla da sallolinmu na nafila, a cikin karatun Fatiha, mu riƙa roƙonsa shiriya, mu riƙa roƙon shiriya daga wajensa. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ka shiryar da mu tafarkin nan madaidaici, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima, ba waɗanda aka yi fushi da su ba, ba kuma batattu ba. Shi kaɗai ne wanda yake ba da shiriya. Shi yasa 'yan aljanna lokacin da suka tsinci kansu a gidan aljanna, suka yi addu'a da suka fara yi shi da alhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu zuwa ga wannan. Wa ma kunna linahtadiya, ba zai yi wa mu shirya, laula an hadana Allah, ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Da haka shiriya tashi ce, a gurinsa ake neman. Wa sallama yana yin addu'a yana cewa Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Ya Allah, ka ba wa zuciyata taqawarta, ka ba ta taqawarta, sannan ka tsarkake ta, kai ne fiyayyen wanda ya tsarkake ta. Ba dan mun tabbatar da zigadiganka ba. Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama saura kiris kaɗan karkata zuwa gare su, saura kiris kaɗan karkata zuwa gare su. To amma Allah subhanahu wataala ya tabbatar da zuciyarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'insa ce Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah wanda yake jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Saboda haka Allah subhanahu wataala shine yake tsarkake bawa, tsarkake bawa daga sabansa, tsarkake bawa daga bin hanyoyin shaidan, ya gyara masa zuciya, ya sa masa tsoronsa a cikin zuciyarsa, ya sa masa ganin girmansa, ya sa masa san rahamarsa a cikin zuciyarsa.
Ya sa masa san ganin girman shari'arsa da dokokinsa a cikin zuciyarsa. Wannan ita ce tazkiyatun nafs. Tazkiyatun nafs shine Allah subhanahu wataala ya kinsa wa, saboda haka dukkan wani abu mai kyau da zuciya za ta kudirce shi, wanda kuma zai yi tasiri akan gaɓoɓi ya bayyana a aikace, to wannan shine ake kira tazkiyatun nafs, shine tsarkakan zuciya. Zuciya idan ta gyaru, to duka gaɓoɓi za su gyaru. Su ba wa zukata tsarki ta hanyar ilmantar da su da sanar da mutane Allah. Saboda haka babu wanda zai iya samarwa da zuciyar bawa tsarki sai ta hanyar da annabawa suka zo da ita. Babu wani abin da za yi zuciyarka ta tsarkaka sai ka bi abin da annabawa suka zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine ya zo da mafi cikar abin da zai tsarkake zuciya. Duka annabawa sun zo da abin da zai tsarkake zuciya, amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine wanda ya zo da mafi cikar abin da zai tsarkake zuciya. Shi yasa ya ce: "Inna ma bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq." Bu'ithtu, an aiko ni, li utammima, dan in cika shi, makarim al akhlaq, kyawawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da abin da yake cikakke ne. Shi yasa duka wanda zai rungume abin da Annabi ya zo da shi na koyarwarsa, to dole ne zuciyarsa za ta tsarkaka. Wa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Shin kana buƙatar ka tsarkaka? Wato abin da Annabi yake yi wa mutane tayi da shi. Shin kana buƙatar ka tsarkaka, in shiryar da kai zuwa ga Ubangijinka ka samu tsoronsa? Shine to ka bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Duk wata hanya da zaka bi ka samu tazkiya ba ta hanyar Annabi ba, to ba za ka ba ta tazkiya ba. In ba ka samu tsarkin zuciya ba ta bin wasu hanyoyi wanda ba Annabi ne ya zo da su ba. In kana son ka samu tazkiya cikakkiya wacce take ta haƙiƙa, to ka rungumi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na karantarwarsa da koyarwarsa. Wannan shine babban abin da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Yana cikin jigon aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine tazkiyatun nufus. Tun daga lokacin da Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail suka yi addu'a: "Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim." Lokacin da suke gina ɗakin Ka'aba, suka yi wa Allah, suka roki Allah da ya aiko wa al'umma ta Larabawa, ya aiko musu da wani manzo daga cikinsu, daga jinsinsu, wanda zai riƙa karanta musu ayoyin Allah, sannan yana koyar da su littafi, yana koyar da su sunna, ita ce alhikma, sannan kuma yana tsarkake su, sannan kuma yana tsarkake su. Wanda ita ce falalar da Allah ya yi ma wannan al'umma. Ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da ilimi ya kuma ba da tarbiya, ya ba da ilimin Alqur'ani da sunna tare da tarbiya. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yi wa muminai baiwa, ya yi wa muminai babbar baiwa yayin da ya aiko da manzo daga cikinsu wanda yake karanta musu ayoyinsa, ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala su ne Alƙur'ani, sannan kuma yake tsarkake su, sannan yake sanar da su, yake karantar da su littafin Allah, yake karantar da su hikima, ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato hukunce hukuncen da Alƙur'ani ya zo da su. Allah ce wa in kanu, lalle su sun tabbata, sun kasance gabanin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam lafi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyani. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Haka Ubangiji subhanahu wataala a wurare daban-daban Alqur'ani ya tabbatar mana da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine jagoran tazkiya, tsarkake zuciya, shine jagoran tsarkake zuciya. Abin da ya zo da shi kuma shine zai tsarkake zuciya. Saboda haka tsarkake zuciya aikin manzannin Allah ne, abu ne da aka sallama wa manzannin Allah. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana cewa tazkiyatun nufusiya ta fi wahala sama da tsarkake gangan jiki. Tsarkake gangan jikinka, yayin da wanda jasa ko wani abu ya same ka, cikin sauƙi zaka iya zuwa ka zuba ruwa a jikin ka yi wanka, ka wanke dukkan wani abin da ya shafe ka na najasa. Amma ita zuciya tsarkake ta aiki ne mai wahala. Saka ba aikin mutum ba ne ya iya wa kansa, yana buƙatar taimakon Allah subhanahu wataala. Kuma yana so ya tsarkaka, to dole ne ya koma ya rungumi koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce, shine hakikanin tazkiya, Shine hakikanin taskiya, ba bid'o'i ba da za a kirkiro da wuridai da wasu azkar na bid'a cikin wani yanayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba, da wata koyarwa da bai zo da ita ba, a ce wannan ne zai baka taskiya, zai tsarkake maka zuciya. A'a, mu mun yi imanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da abin da zai tsarkake zuciya cikakke, baya buƙatar ɗariƙar wani, baya buƙatar wuruddan wani, baya buƙatar koyarwar wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ya zo da cikakken abin da zai tsarkake wa bawa zuciyarsa. Sannan kuma za ka samu wannan ta hanyar taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala da shiryarwarsa. Bayan ka rungumi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to kuma kai ta roƙon Allah shiriya, kai ta roƙon Allah shiriya. Kai kaɗai ba za ka iya wa kanka ba, dole kana buƙatar taimakon Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibadar da kake masa shi kadai, to ba za ta yi ba sai da tare da taimakonsa shi kadai. Fa'budhu wa tawakkal alayhi. Allah ce ka bauta masa, ka dogara da shi, ka dogara da shi, dan shi ne kadai wanda zai iya taimakonka akan bauta masa. Ba za ka iya zama mai bautar sa bauta ta hakika ba sai ka dogara da shi. Rabbana ilayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Alayka tawakkalna, gare ka kadai muka dogara, wa ilayka anabna, kuma zuwa gare ka muke bai da al'amarin mu. Bayar da al'amarin nan ba zai yi ba sai tare da dogaro ga Allah subhanahu wataala, sai tare da taimakonsa. Don haka in ka ga Allah subhanahu wataala ya yi ka cikin shiryayyu kintsatsu, to ci gaba da yi wa Allah godiya akan haka. Ni'ima ce da ya maka, kada wannan ya sa maka wani jiji da kai, ka riƙa jin cewa saboda ka fi kowa sai ya sa Allah ya maka wannan ni'imar. A'a, ba dan ka fi kowa ba, zaɓi ne daga da Allah subhanahu wataala ya ga dama ya yi maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa a lokacin yaƙin Khandaq suke rera wannan rajizin, suke cewa: Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina innal ula qad baghaw alaina wa in aradu fitnatan abaina. Sukan rera waɗannan baitocin suna cewa: Allahumma laula anta mahtadaina, ya Allah, ba dan taimakonka ba da ba za mu shirya ba, wala tasaddaqna wala sallaina, da ba za mu yi sadaka ba, ba za mu yi sallah ba. Saboda haka taimakonka ne yasa muka zamo shiryayyu, muka zamo masu sallah, masu sadaka. Fa anzilan sakinatan alaina, ya Allah, ka saukar mana da nutsuwa, wa thabbit al aqdama illa qaina, ka tabbatar da digadigan mu yayin da muka haɗu muka kwabza da abokan gaban mu. Innal ula qad bagaw alaina, waɗannan mutane kafirai sun zalunce mu. Wa in aradu fitnatan abaina, duk sanda suka so mu yi fitina, wato shine shirka ga Allah subhanahu wataala, duk sanda suka nemi sai mun yi shirka, abaina, ko za mu ce mun ki, ba za mu yi ba. To haka wannan ita ce taskiya, taskiya da Ubangiji subhanahu wataala ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wasallam yayi. Kaga dama ka kira wata tarbiya, tarbiya ta zuciya, tarbiya ta gaɓoɓi. Da haka tarbiya ba ƙaramin jigo bace da ta ginin al'umma. Duka al'ummar da ta rasa tarbiya, to wani al'ummar ta rasa kanta. Babu wata al'ummar da za ta ci gaba ba tare da tarbiya ba. Duk wata al'umma da za ta ci gaba ta zama al'umma wacce take rayuwa cikin nutsuwa, take rayuwa cikin sanin ya kamata, cikin taimakon juna, to sai ta kasance al'umma ce mai tarbiya. Ala innama al'umamu al-akhlaqu ma baqiyat wa in hum dhahabat akhlaquhum dhahab. Kaga al'umma, to ɗabi'u ne, halayya ne na ƙwarai, su ne al'umma. Duk sanda aka rasa halayya na ƙwarai, to an rasa wannan al'umma. Lasta bi'amirin bunyana qaumin idza akhlaquhum kanat kharaba. Shi ba za ka taɓa gina wata al'umma ba idan ya zanto al'ummar nan ba ta da tarbiyya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da a yau muke kuka da rashinsa ko da ƙarancinsa a cikin al'ummar. Al'ummar da take ita ce aka gina addinin ta akan tarbiyya, annabinta ya zanto shi ne ya zo don ya cike duk wani gurbi na makarimul akhlaq. Annabinta wanda yake cewa akmalul mu'minina imanan ahasinuhum akhlaqan, mu'minan da suka fi kamala a cikin imaninsu su ne wanda suke da kyawawan ɗabi'u, suka fi kowa kyawawan ɗabi'u, su suka fi kowa kamala. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ban ga abin da ya fi shigar da mutane aljanna ba kamar taqawa da husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar halayya, kyakkyawar tarbiyya. A yau an wayi gari al'ummar mu tana fama da ƙarancin Wato tarbiya a cikinta. Ana karatu amma kuma babu tarbiya, wanda kuma haɗa su Allah ya guri guda. Yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Yana ba su tarbiya, yana koyar da su. Da haka karatu idan babu tarbiya ya zama shirme, bai da wani amfani idan har ba zai samar maka da tarbiya ba. Shi yasa muka yarda, muka amince, muka yi imani cewa a kundin tarihi duka tun daga kafuwar duniya babu wata al'umma da ta samu tarbiyyar da sahabban manzo Allah suka samu. Babu ita. Ba a taɓa yin wata al'umma a zamanin wani annabi daga cikin annabawan Allah ba, ko a zamanin wani ɗan rajin kawo gyara a cikin al'umma, da aka samu al'umma da ta samu tarbiyya irin wacce sahabban annabi suka samu a hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Sun samu cikakkiyar tarbiyya da ba a taɓa samun irin ta ba. Sun samu tsarkin zuciya. Wannan aikin da Allah ya bashi ya ce ya tsarkake su, wa yuzakkihim da Allah ya ce ya tsarkake su, to annabi ya yi wannan aikin 100%. In akwai sama da haka ma annabi ya yi. Ya tsarkake al'ummarsa, ya ba su tarbiyya, kuma ya tafi ya bar su akan wannan tarbiyyar. Daga nan su ma suka karantar da waɗanda suka zo bayan su. Shi yasa ya yi musu shaida, ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, khairun nasi alladhina bu'ithtu fihim. Ya ce biyayyan al'umma su ne waɗanda aka aiko ni a cikinsu, wanda na taso a cikinsu, su ne sahabbansa, su ne fiyayyen al'umma. Allah ya ba su wannan shaidar, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Saboda mai saboda sun samu cikakkiyar tarbiyya daga wajen wanda ya iya karantarwa, wanda ya fi kowa iya ba da tarbiyya a tarihin ɗan adam. Babu wanda ya kai annabi sallallahu alaihi wa sallama iya tarbiyya, don haka ya ba su tarbiyya. To al'ummar da ta taso a cikin irin wannan gatan da Allah subhanahu wataala ya yi wa annabinsa tun farko har aka zo yau, a ce kuma ita ce take kuka da rashin tarbiyya, rashin sanin ya kamata, rashin girmama juna, rashin daraja kowa, kowa ana iya zage shi. Mun kai wani matakin da babu wani wanda yake da mutuncin da za a ɗaga masa ƙafa, ba mai mulki ba, ba mai sarauta ba, ba malami ba, ba attajiri ba. Duk wani wanda ka sani ana iya sa ƙafa a taka shi, ana iya gaya masa duk maganar da aka ga dama. Haka yau muke rayuwa, kuma so ake a haka a ga ci gaba a ƙasa. Ta ina zai samu? Ba zai samu ba idan har zai kasance na sama, na ƙasa ba zai girmama na sama ba, na sama ba zai tausaya na ƙasa ba, to ina za a samu ci gaba? Nabi yana cewa laysa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Wanda duk bai tausaya wa na ƙasa ba, bai kuma girmama na sama ba, Nabi ya ce to baya tare da mu, baya tare da mu. Annabi ko ruwa aka kawo in za a sha, cewa ake a fara da babba, kabbir kabbir. In magana ce, magana wannan in ku zo ku bi gaban annabi sallallahu alaihi wasallam za a yi magana, wanda ya fara buɗe baki zai magana sai ya ce shiru, babba zai fara magana. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake lokacin Muhayyisa da Huwaisa, Huwaisa lokacin da aka kashe dan uwansu, da suka zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam za su bai da magana, ƙaramin yayin kura zai fara magana, annabi ya ce kabbir kabbir, ba kai zaka ba, bari babba yayi magana. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana nuna darajta babba. To amma yau muna wata rayuwa, kowa gani yake ya isa, kuma shi yana ganin ai yana da yancin albarkacin faɗin bakinsa, kuma shi ba wanda ya isa, kaza kaza kaza. Har ga mutum yana fito yana shi ba wanda ya isa ya hana shi faɗin gaskiya. Ita gaskiya babu girmama babba a cikinta, babu darajta wanda ya girme ka a shekaru, ya girme ka a ilimi, ya girme ka watakila in mai da'awa ne kai, ya girme ka a harkar da'awa. Akwai asbaqiya, akwai asbaqiya. Duk wanda ya riga ka wani abu na alkhairi to yana gaba da kai, dole ka yi masa itirafi ta yana gaba da kai a wannan, kuma ka bashi wannan darajar. Nabi Sulaiman ya ce wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. An ba mu ilimi kafin a bata, kuma babu wata karantarwa ta musulunci da ta zo da wannan. Saboda haka tazkiyatun nufus, a tsarkake zuciya, a tsarkake zuciya ta zanto Allah. Dole su dawo da harkar karantar da tarbiyya gadan-gadan, a haɗa ilimi tare da tarbiyya. Haka ya zo a cikin nassin Alƙur'ani, yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim, tare da karantarwa tare da tarbiyya, haka suke tafiya. Amma ka ce kawai karatu zalla, ana zuga yara suna kabarbari suna ihu, in an tashi kuma su zagi mutane, wannan ba ilimi kake masu ba, lalata su kake yi. A ba su ilimi tare da tarbiyya. In ka zo ka ji yadda ake sifanta majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam, nutsuwa ce take cika gurin. Suna sifanta majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da Abu Malik al-Ash'ari yake faɗa, Ce in ka shigo sai ka ce tsuntsaye da akawunan kowa ya san koyar da kai, an yi shiru, ana cin abin da annabi yake faɗa. Kowa yana jin kai yayi wani babban motsi ma wannan tsuntsun da yake kansa ya tashi. Amma yau majalis wajen wasu majalisan sun zama wato kamar wurin da ake wani dandali na shafa, dandali ne na yan tasha, ba za ka iya bambancewa ba. To dole ya zanto akwai sakina, akwai nutsuwa, akwai sanin ya kamata, akwai girmama juna. Wannan duk yana daga cikin abin da musulunci ya koyar da mu, duk yana daga cikin abin da musulunci ya koyar da mu. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam bayan Fathu Makka, mahaifin Sayyidina Abubakar, Abu Quhafa, lokacin da zai musulunta, aka je aka zo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam da shi, tsoho tukub, kansa gaba ɗaya farin gashi ne kamar fara auduga, kasugama, kamar fara auduga. Abinda Annabi ya buɗe baki ya ce, dan me ba ku bar dattijan nan ba, mu je mu same shi a gida? Musulunta zai, amma saboda shekarunsa, Annabi ya ce, me yasa ba ku bar shi a gida ba, mun je mun same shi a gida, za ku ɗauko shi, ku tattago shi, ku zo da shi. Ka duba irin wannan. Akwai wanda ya kai darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Akwai wanda ya kai matsayinsa? Amma abin da yake faɗa game da mahaifin Sayyidina Abubakar, saboda tsufa, ya ce, ya aka yi ba za ku gaya mana ba mu je mu same shi mu? Annabi ya tashi da kafar sai ya je ya samu baban saboda zai musulunta. Wanda aka ce ga wani babba mai shekaru zai musulunta, sai ta ya kawo shi, a ce a'a, ai tsoho ne. To tsoho ba shi yake san aljanna ba? Ni zai ku shi zai zo bai zaman sa. Irin wannan ba magana a ce a je a same shi. Saboda haka dole ne sai an haɗa taskiya da karantarwa. Wannan ne za a samu ci gaba, don shi ne za a samu al'umma da za ta girmama juna da mutunta juna. Amma yau muna rayuwa a arewan nan, ba wanda ya isa, ba wanda zai faɗi magana, ɗauki maganarsa magana ce mai kima, mai daraja. Yau kowa so ake aji kuskurensa, a ce yayi ba daidai ba, a fito a keta masa rigar mutunci.
Subhanallah.
Za a zauna ba a yin kuskure ne? Za a zauna ba a yin ba daidai ba? Za a zauna ba a saɓanin ra'ayi? Amma yau da zarar aka ce wani yayi wani abu ba kai bai maka ba, za ka shiga Facebook, za ka je ka yi clip, ka yaga masa wani da sunan malinta zai hau da sunan malinta, da sunan nasiha. Wannan ba daidai ba ne, ba ci gaban mu ba ne, baya muka ƙara ci. Ta sunna ba haka ta koyar ba. Sunna ta koyar da ladabi da girmamawa da sanin da. Sannan idan ni a matsayin malami zan zo in saka wani babba da ake ba shi daraja, in saka gaba cikin jama'a, ina caccakar sa, ni nake koya wa 'yan ƙasa? Ina koya musu cewa wannan ita ce tarbiyya? Su ma ran da na yi ba daidai haka za su zo su ma caccake ni. Ni na yi magana ce je ba ka caccaki baba ba. A dinga duba wannan tasirin sama na. A zo cikin jama'a ana caccakar wani akan cewa wai ba daidai ba. Tashi shi masumi ne? In kana da gyara ka same shi ka yi masa gyara, ko ka isar da gyaran ka ta hanyar wani. In kai ba ka isar da gyaran, amma ba ka zo kana magana a kansa, duk duniya ta san a kansa kake magana ba. Me kake so ka zubar da mutuncinsa a gaban masoyansa, ka zubar da mutuncinsa a gaban ɗalibansa, kuma ka koya ma ɗalibanka kai ma cewa kowa ma ana iya masa haka, ai faɗa gaskiya ce. Wannan ba faɗa gaskiya ba ce, wannan lalata gaskiya ce. Kuma babu wanda za ka yi ma irin wannan caccaka akan mimbari kuma ka sa ran cewa wai zai ɗauka ya ce, eh, na ji, na gode, na gode, na yarda. Ba ka ɗauko hanyar da zai yarda ba. So dole sai mun haɗa ilmantarwa tare da taskiya. Wannan abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa dole ne a tafi a kansa in ana so a ga gyara. Sannan mu haɗa da addu'a, Allah subhanahu wataala ya tsarkake mana zukata, ya zanto abin da za mu yi mai gidan shi, ba dan neman yardar wani ba, ba dan a birge wasu ba, a mun yi dan Allah subhanahu wataala. Allah ce wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani ne. Allah subhanahu wataala yana jin maganganun mu gaba ɗaya, abin da muke faɗa da mai kyau da mara kyau, Allah yana sane da su, yana sane da ayyukan mu duka, masu kyau da marasa kyau, yana sane da abin da yake cikin zukatan mu ko ba mu furta su ba. Allah ya san abin da muka kudurce na niyya, mai kyau ne ko mara kyau. Duka waɗannan abubuwa Allah subhanahu wataala ya kewaye su da ilimi, kuma Ubangiji zai ƙididdige mana su, kuma zai mana sakayya a kansu.
Sannan Allah ce wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ce wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati, kada masu hali da yalwa, masu hali da wadata daga cikin ku su yi rantsuwa akan cewa an yi utu ulil qurba, akan cewa ba za su ba da abin hannunsu ba ga makusanta, wal masakina da miskinai, wal muhajirina fi sabilillahi da masu yin hijira dan Allah, wal ya'fu wal yasfahu, su yi afwa kuma su yi yafiya. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ashe yanzu ba kwa san Allah ya gafarta muku? Allahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Wannan aya sababin saukarta kamar yadda muka karanta a baya, za mu sake karantawa, kamar da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin da na Aisha radiyallahu ta'ala anha a cikin labarin qissatul ifki, kissar kage da aka yi mata, take cewa Allah subhanahu wataala ya saukar da innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum, har zuwa fadar Allah subhanahu wataala, har zuwa ayoyi 10 na ƙarshe da muka karanta. Sai kuma take cewa fa anzalallahu subhanahu wataala bara'ati innal ladina ja'u bil ifki al-ashara ayat kullaha fi bara'ati. Ayoyi 10 duka Allah ya saukar da su wajen wanke ni. To Abubakar Siddiq mahaifinta kenan, wa kana yunfiqu ala Mistah li qarabatihi minhu, yana ciyar da Mistah ibn Uthatha saboda kusancin da yake da shi, wato dan mahaifiyarsa yar khala sayyidina Abubakar ce, Ummu Mistah bintu khalati Abubakar ce, yar khalar Abubakar ce, dai ina annabi idan sayyidina Abubakar ce. Saboda haka kaga yana da kusanci da sayyidina Abubakar, duk da cewa kusanci ne na nesa ta hanyar mahaifiyarsa. To shi yake ɗaukar ɗawainiyar cinsa da shansa da na iyalansa, shi yake wahala da shi. To da wannan abu ya faru sai ya kasance ɗanta Mistahu, shi wannan da ake ɗaukar nauyinsa da iyalansa, yana cikin waɗanda suka riƙa yaɗa wannan magana ta ƙarya. To bayan Allah subhanahu wataala ya wanke na Aisha radiyallahu ta'ala anha, sai da Abubakar ya rantsuwa ya ce wallahi la unfiqu ala Mistahin shay'an abadan ba'da alladhi qala li Aisha. Na rantse da Allah ba zan sake ciyar da Mistahu wani abu ba, ba zan ciyar da shi komai daga dukiyata ba bayan abin da ya faɗa ga Aisha radiyallahu anha. Ran take sai Allah ya saukar da wannan ayar, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati ay yu'tu ulul qurba. Kada masu hali da wadata daga cikin ku su yi rantsuwar ba za su ba da abin hannunsu ba ga makusanta. Allah ya dakatar da wannan rantsuwar da Sayyidina Abubakar yayi, ce ya koma ya ci gaba da bashi. Allah ce wala ya'tali ulul fadli minkum, kada masu falala daga cikin ku da wadata, masu falala da wadata a cikin arziki, kada su yi rantsuwa. Alfadlu anan malamai suka ce zai ɗauki ma'ana biyu, zai ɗauki ma'anar alfadlu fi din, wato waɗanda suke da falala ta addini, suke da daraja a addinance. Zai iya ɗaukar ma'ana alfadlu fil mal, wanda suke da wato rarar dukiya, suna da abin da suke na buƙatar su, kuma abin da suke da shi yayi rara, duk zai iya ɗauka. Amma da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa anan ana nufin alfadlu fi din, rara, wato wanda suke da falala da daraja a addini, wato mutanen da suke da daraja a addini kamar irin shi sayyidina Abubakar din. Sun ce wannan shine abin da aya take nufi, saboda an ce wasi'ati, an yi atafin wannan akan asi'a, asi'a dan tana nufin asi'a fi rizq, saboda haka atafi ne aka yi akan adafin yana nuna mughayara tsakanin lafazan guda biyu. A ɗauki ma'anar alfadl akan alfadlu fi din, wasi'a asi'atu fi rizqi, waɗanda Allah ya sa suke da daraja a addini sannan kuma suke da yalwa ta arziki. Malamai sun yi ijma'i akan cewa a ulul fadli anan ana nufin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, ana nufin Abubakar radiyallahu ta'ala anhu shine ulul fadli anan, shine farkon wanda zai shiga cikin wannan lafazin. Malamai sun yi ijma'i, malaman tafsiri sun yi ijma'i akan haka. Alwahidi da Arrazi dukkan suna cikin wanda suka hikaito da ijma'in malamai akan wannan. Cewa to waɗannan da Allah ya ba su daraja, ya ba su yalwa ta dukiya, kada su yi rantsuwa akan cewa an yi utu, ai Allah ya utu ulil fadli, akan ba za su bayar da abin hannunsu ba ulil qurba, ga waɗanda suke makusanta, su ba su taimaka musu, ko su ba su sadaka, ko su ba su abin da za su rayu da shi. Kada su yi wannan, su rantse da Allah akan ba za su yi ba.
Kamar yadda Allah ce wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas wallahu sami'un alim. Shi kada ku sanya Allah a matsayin kariya ga rantsuwoyinku dan su hana ku aikin alkhairi ko aikin takawa ko aikin sulhu tsakanin mutane. Kada ku yi amfani da rantsuwa akan ku ƙi yin wani aiki na alkhairi. Kada ka yarda rantsuwarka ta shiga tsakaninka da aikata alkhairi. Wani abu na alkhairi ka rantse ka ce wallahi ba zan yi ba, kuma abin da mai kyau ne. Allah ce ka ku yi wannan. A yi magana ka ce ina riga na rantse. Na yi magana cewa ga abin da baka yi taimaka maka ce ba ku ji ba, ina rantse, na rantse. Ce kar ku sa rantsuwa ta zama kariya. Ki yin aikata alkhairi daga an taba ku ce ku kun rantse, sunan Allah ya shiga, ce kai kana girmama sunan Allah, saboda haka ba za ka karya rantsuwarka ba. Allah ya ce kada ku yi wannan. Akan me? Akan ba za ku ciyar da, ba za ku ba da abin hannunku ba ga makusanta, ulul qurba. Za mu ga an gabatar da ulul qurba, makusanta, domin abin da duk ka ɗauka na sadaka, na taimako ka ba wa makusanci, to fa huwa aula bi, ya fi cancanta. Saboda me? Saboda sila ce, sadaka ce wa sila. Lokacin da ka bashi sadaka ka bashi, sannan kuma sada zumunci. Abu biyu, tsuntsu biyu ne zaka jefa da hoge ɗaya. Yayin da ka taimaka wa na kusa da kai wanda yake da alaƙar nasaba da kai, to ka samu wannan darajar guda biyu. Ka samu daraja ta ka yi sadaka, ka samu kuma lada na sada zumunci. Nabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda zuciyar hadisin Sulaiman ibn Amir ad-Dabbi radiyallahu ta'ala anhu, ma'aiki yake cewa as-sadaqatu 'ala al-miskini sadaqa wa 'ala adh-dhirrahmi wa 'ala adh-dhirrahimi thintani sadaqatun wa sila. Duk sadakar da ka ba wa mabukaci sadaka kai. In ka ɗauka ka ba wa na kusa wanda yake da alaƙa ta zumunci da kai, to abu bi kai, ka yi sadaka kuma ka samu zumunci. Wannan hadisi ne sahihi, Imam Nasa'i, Ibn Majah da Ad-Darimi duk sun fitar da shi. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, kamar da Imam Bukhari da Abu Dawud da Nasa'i suka ruwaito daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Nabi ya ce khairu sadaqati ma kana an dhahri ghinan wabda biman ta'ul. Sai sadaka ita ce wacce ka bayar bayan kai ka wadatu, kana da abin ya ishe ka, ba ka ɗauka kana da buƙata, iyalanka suna buƙata, ka ɗauka ka je ka bayar ba. A'a, bayan kai ka samu abin da ya wadace ka, to ka ɗauka ka bayar, eh shine yafi. Yace wabda bi man ta'ul, ka fara da wannan nauyin ciyar da su yake akan ka, su ne na kusa din. Haka nan al-Imam an-Nasa'i ya rawaito hadisi daga Tariq al-Muharibi radiyallahu anhu, yake cewa mun zo Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau minbari yana huɗuba, muka gan shi ya hau minbari yana huɗuba, yana cewa yadul mu'ti al-ulya wabda biman ta'ul ummaka wa abaka wa ukhtaka wa akhaka thumma adnaka adnaka. Nabi ya ce cewa yadul ulya, yadul mu'ti al-ulya, mai bayarwa, hannun mai bayarwa shine a sama, hannun mai bayarwa shine a sama. Sannan ka fara da wanda nauyinsa yake kanka, yake wuyanka, mahaifiyarka, babanka, ‘yar uwarka, ɗan uwanka, sannan wanda yake makusanci, sannan wanda yake makusanci. Dan cewa ati zal qurba haqqahu wal miskin, ce ku ba wa makusanta haƙƙinsu, sannan ku ba wa miskini. Ce wa bil walidaini ihsanan wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin. Saboda haka makusanta su ne a farko. Nabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna haka, shi yasa ya ce wa Abu Talha al-Ansari lokacin da zai yi sadaka, zai ba da gidan gonansa waƙafi ga talakawa, da ya zo gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan Bairuha wani gidan gona ne mai kyau, ruwan cikin sa ma yana da daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa yakan shiga ya sha ruwan cikin rijiyar wannan gidan gona saboda daɗin da ruwan sa yake da shi. To shine abin da yafi soyuwa a wajen Abu Talha lokacin da Allah ya saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Da ya ji faɗar Allah cewa sai kun ciyar daga abin da kuka fi so ko kuke so, sai ya je ce ya Rasulullahi, dukiyar da na fi so a cikin dukiyar da na mallaka ita ce wannan gidan gonar Bairuha, zan ba da ita sadaka fi sabilillah, to zan ba da ita waƙafi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inni ara an taj'alaha li aqaribik ko an taj'alaha fil aqrabina, na fi ganin ka yi waƙafinta ga ƴan uwanka makusantanka. Shine Abu Talha ya ce af'alu ya Rasulullah, zan yi haka. Sannan Abu Talha sai ya raba ta zuwa ga ƴan uwansa da ƴaƴan baffanninsa. Hatta a da'awa na kusa da kai, ƴan uwanka su suka fi cancanta kai musu da'awa, ka jawo su, ka karantar da su abin da Allah ya ce, ka nuna musu idan suna yin abin da ba daidai ba su daina. Na kusan ka su suka fi, shi yasa Allah ya ce wa Annabi wa anzir ashirataka al-aqrabin, Gargaɗi danginka mafi kusanci. Shi yasa da'awar Annabi ta fara daga gida, ta fara da kiran danginsa, babbanninsa da 'ya'yansa da 'ya'yan babbanninsa, ya gaya musu abin da Allah ya aiko shi da shi. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, kamar da ke cikin Majmu'ul Fatawa, yayi hujja da wannan akan wujubin an-nafaqa ala dhawil arham. Dhawil arham sune waɗanda ba za su ci gadon ka ba, ba za su ci ba, la bi fardin wala bi ta'sib, ba su da gadon ka, ba su da wani kaso, ko ba za su ci ta hanyar asibanci ba. Yace to wannan ayat tana nuna wajabcin idan akwai buƙata a tare da su a taimaka musu, ba ganin dama ba, ba ganin dama ba. Yayi hujja da wannan kissa ta Sayyidina Abubakar da ɗan uwansa Mistahu, duk da yadda suke ba kusanci ne na kusa ba, amma yana cikin ulul arham, tunda nasaba ta hada ta ko ina, ya haɗu da shi ta wajen mahaifiyarsa, ya haɗu da shi ta wajen mahaifiyarsa. Saboda haka kai muka ga da yayi rantsuwa akan cewa ba zai ci gaba da bashi ba, Allah subhanahu wataala ya ce warware rantsuwarsa, ya hana shi, Ubangiji ya hana shi wannan. Ibnu Taymiyyah yake cewa wannan yaqtadi at-tahrim, hani kuma yana nuna haramci. Fa idza lam yajiz al-halaf, yajuz al-halaf aw abinna al-halaf ala tarki al-fi'l, kana al-fi'l wajiban. Idan rantsuwa bata zama halal ba akan barin wani aiki, to aikin ya zama wajibi. Idan bata halatta maka kai rantsuwa akan ba za ka yi kaza ba, to abin da aka ce ka kai rantsuwa akan ba za ka yi kaza ya zama wajibi. لأن الحلف على ترك الجائز جائز. Domin ya halatta kai rantsuwa cewa ba za ka yi wani abin da yake ja'izi ba, abin da bai zama dole ba. Dan kai rantsuwa ba za ka yi shi ba, ba laifi kai ba. Amma anan aka ce a'a, kai yayi wannan rantsuwar, ya nuna abin da ya rantse a kansa wajibi ne. Allah ya ce wal masakin, kuma ku bayar wa masakin, ku ba wa mabukata. Al miskin shine wanda abin da yake samu ba zai ishe shi ba, ba wai baya samu ba kwata kwata, yana samu, amma abin da yake samu ba zai ishe shi ba. Inda za a zauna ba a bashi komai ba, to ba zai iya riƙe kansa ba, ba zai iya riƙe iyalansa ba. Wannan shine miskini, shine miskini. An kira shi miskini, an samu kalmar miskin ne min as-sukun, sukun wa adam al-haraka. Saboda mai? Saboda li'anna al-faqra askanahu, saboda talauci ya tsugunar da shi. Saboda haka za ka gan shi ba kazar kazar, saboda babu wurin, sai dai waccan inuwa yana wancan inuwa yana can, ba yi da abin da zai yi. Shi ne shi yasa aka kira shi miskin, askanahu al-faqr wa askanahu adh-dhill. To saboda haka in ka gan shi cikin mutane ma za ka gan shi shiru, saboda in yayi magana ma ba a ɗaukar ta da daraja. In yayi magana ma ko gaskiya ya faɗa ba mai sauraron sa. Wani ma ji yake in ya masa sallama kamar ya masa wani abu na a zo a gani, ko sallama ma sai kaga ana goranta masa. To shi yasa ake kiran shi miskin. An ce almasakin ya ƙunshi alfuqara, da alfuqara da almasakin suna da cikin kalmomin da idan ijtama'at iftaraqat wa idan iftaraqat ijtama'at. Idan suna tare kowace za ta ɗau ma'anarta. Na masadaqatu lil fuqara wal masakin, to fuqara daban, al masakin daban. Amma in aka faɗi ɗaya ba a faɗi ɗaya ba, to ɗaya ta ƙunshi ɗayar. Yanzu nan da ba fa al masakin ba faɗi al fuqara ba, to al fuqara sun shiga. Amma malamai sun haɗu akan cewa, ko kuma mafiya malamai, mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa al faqiru ashaddu hajatan min al miskin. Faqiri ya fi miskini haja, ya fi miskini buƙata. Miskini wataƙila yana da aikin yi. Amma safinatu fa kanat li masakin ya'maluna fil bahr. Kaga suna da abin jirgin ruwa ma ne da su, suna aiki da shi a cikin ruwa. Wanda ya mallaki jirgin ruwa, kaga ba aka ce baya da abin yi ba. Suna da jirgin ruwa, amma Allah ya kira su masakin, saboda mai wataƙila abin da suke da shi ba zai riƙe su ba. Suna da abin da za su yi wataƙila 70%, 80% na buƙatar su, amma 20, 30% sai an taimaka musu. To wannan su ne masakin. Amma shi fakiri shine wanda bai mallaki abin da ya kai, bai kai 60% ba, bai kai 50% ba, wato 45 abin da ya kasa. Wannan shine fakiri. Amma duk sanda aka faɗi fakiri ba a faɗi miskini ba, to miskinin ya shiga ciki. Wanda aka faɗi miskini ba a faɗi fakiri ba, to fakirin ya shiga ciki. Da haka fakiri ashaddu abin nan, wanda yake kayau karaf ba da komai, wanda shine fakiri. Shi yasa Annabi yake neman tsari daga Allah min al-faqr. Yana cewa: "Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa azab al-qabr." Allah, ina neman ka tsare ni daga kafirci da fakiranci da kuma azabar kabari. Annabi yana faɗan wannan fi duburus salah, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Bakra Radiyallahu ta'ala anhu, wanda Imam Nasa'i ya fitar. Za mu tsaya anan saboda lokaci. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure, Ubangiji ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.